Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Kotun tarayya da ke Lakwaja ta bayar da umarnin dakatar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga karɓar kowace buƙata da ke da alaƙa da shirin kiranye ga Sanata Natasha Akpoti daga Majalisar Dattawa. Kotun ta kuma hana ma'aikatan INEC da wakilansu ko duk wani mai hannu a lamarin daga karɓar sunayen ƙarya ko gudanar da taruka kan batun har sai an yanke hukunci na ƙarshe. Wannan umarni ya biyo bayan ƙorafin wasu 'yan yankin Kogi ta Tsakiya da suka nemi kariya daga abin da suka kira yunƙurin tauye haƙƙinsu. Lauyan masu ƙorafi Smart Wachime ya wakilci masu ƙarar a gaban kotu, inda aka ɗage shari'ar zuwa 6 ga watan Mayu na shekarar 2025 domin ci gaba da sauraron ƙarar. A martanin su, wata ƙungiya mai suna Action Collective ta yaba da hukuncin kotun, inda shugaban su Dr. Onimisi Ibrahim ya ce matakin ya nuna rashin amincewa da wasu 'yan siyasa da ke ƙoƙarin cire Sanata Natasha daga kujerarta. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake tunani tare da janye dokar ta ɓaci da ya saka a jihar Rivers, wadda ta kai ga dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa tare da 'yan majalisar jihar. Mai magana da yawan ƙungiyar, Farfesa Abubakar Jika Jiddere, ya bayyana cewa duk da cewa shugaban ƙasa na da hurumin kafa dokar a ƙarƙashin sashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasa, halin da ake ciki bai kai ga matakin da aka ɗauka ba. Ƙungiyoyi da dama na ci gaba da nuna damuwa kan matakin da aka ɗauka, inda suke ganin hakan zai iya shafar zaman lafiya da tsaro a jihar. Gwamnatin jihar Bauchi ta amince da matsayar da masarautar Bauchi ta ɗauka na ɗage bikin hawan daushe na shekarar bana wanda ake yi a lokacin bikin sallah ƙarama. Sanarwar da kakakin gwamnan Muktar Gidado ya fitar a yau Juma'a ta bayyana cewar masarautar ce ta yanke wannan shawara ba tare da tuntuɓar gwamnati ba tun da farko. Hawan daushe dai ya kasance wata al'ada da ake yi duk bayan sallah, inda sarakuna da masu riƙe da sarautu ke hawan dawakai cikin shigar alfarma tare da nuna al'adun gargajiya. Gwamnatin ta bayyana cewa tun da farko ta shirya tsab domin tabbatar da tsaro a yayin bukukuwan sallah. Sai dai bisa ladabi da girmamawa ga masarautu, gwamna Bala Muhammad ya amince da roƙon ɗage hawan daushe. Duk da haka, gwamnatin ta nuna damuwarta kan yadda ba a tuntuɓe ta ba kafin yanke wannan shawara. Ta kuma jaddada cewa za ta ci gaba da aiki tare da sarakuna domin kyautata zamantakewa da ci gaban jihar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.